To alhamdulillah jama'a, yaƙi ya dawo sabo a yanzu yanzu nan cikin daren nan. A yanzu haka ƙasar America tana kai manya-manyan hare-hare a bakin ruwan Hormuz kenan, musamman a sansanonin sojojin dakarun musulunci, wato na Iran kenan, inda ƙasar America ta fito ta tabbatar da cewa wannan shine zagaye na uku na kai manya-manyan hare-haren da ta yi daga kwana 2 da suka wuce zuwa yau. Hakan ya biyo baya ne a cewar ƙasar America saboda jirgin da ƙasar a jamhuriyar musulunci ta ɓarar da shi, ta notar da shi, jirgin kaya a ɗazu-ɗazun nan, bayan jamhuriyar musulunci ta mai gargaɗin cewa ya koma ya taurin kai, da kuma faɗan da jamhuriyar musulunci da ta yi, ta ce ta rufe ruwan Hormuz ga baki ɗaya, ba wani jirgi da ya isa ya wuce. To sai aka samu wa'annan ayarin jiragen da suka yi yunkurin wucewa a ɗazu, inda jamhuriyar musulunci ta dakatar da wasu, shi kuma ya yi ganganci, jirgin dakon kaya. Bayan yin gangancin shi da ƙoƙarin kutsawa, nan take jamhuriyar musulunci ta sau masa missile. A yanzu haka ya bakunci ƙarƙashin ruwa. To daidai da ƙarƙashin ruwa, to ana barar da shi kenan. A yanzu nan a ƙasar America kuma ta fara kai manya-manyan hare-hare a manya-manyan gurare, ko kuma ce sansanonin sojojin jamhuriyar musulunci da ke bakin ruwan Hormuz kenan a yanzu haka, inda ƙasar America ta fito ta tabbatar da cewa shine zagaye na uku na ƙoƙarin yadda za ta yi ta buɗe bakin ruwan Hormuz. Amma dai a yanzu haka ba mu ji cewa ko jamhuriyar musulunci za ta mai da martani ba, amma mun tabbatar da cewa ita ba ta jiran ko ta kwana, musamman yadda ta fuskanci yaƙin gadan-gadan kuma ta yi alkawarin cewa kuna yi man zan yi muku ne. To akwai tunanin cewa a yanzu haka jamhuriyar musulunci za ta ƙara farmakar wa'annan sojojin wanda suka kai mata manya-manyan hare-hare wanda suke yankin Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, an ƙara dawa sabo. Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su. To jama'a, yaƙi fa ya dawo sabo. Daman jamhuriyar musulunci ta gaya musu, ku za ku fara, amma mu muke da ikon gamawa. To a yanzu haka an katame, ya dawo sabo tun ma kafin alkawarin Trump ɗin da ya ɗauka daga nan zuwa Laraba ta yi. To jamhuriyar musulunci ta jawo da shi a yau ɗin nan. A yanzu yanzu na magana da ke muku ba, ana nan ana ta jin karan fashe-fashe, ko kuma in ce abubuwan kariya suna nan suna ta kare har-haren da ƙasar Amerika take kaiwa Bandar Abbas da kuma wasu garuruwa na kudancin Iran kenan. Amma a yanzu labarin da yake zuwa mana, jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ba ta fara mai da kyakkyawan murtani a cikin daren nan. Saboda haka yanzu kuma sai abin da hali yayi. Yanzu ne za a yi duka iya duka. Dama mun san da cewa jamhuriyar musulunci ba wai sai ta jira su ba, ita za ta fara, kamar yadda ta fara yau ɗin nan, ta barar musu da babban jirgin da suke ji da shi, inda suka harzuka suka kawo hari, ita kuma ta kare kuma ta fara maidawa, inda su ma suka yi ƙoƙarin maidawa. To saboda haka yanzu yaƙi ya dawo sabo a cikin daren nan, kuma sai abin da hali yayi. Saboda haka a sa jamhuriyar musulunci a cikin addu'a. Yaƙi ya dawo sabo a yanzu yanzu magana da nake muku, ana taɓarin wuta a cikin daren nan. Allah ya sa. Labari da gaggawa jama'a, a yanzu yanzu nan jamhuriyar musulunci ta fara mai da martani a cikin daren nan. A labarin da yake zuwa mana a yanzu, jamhuriyar musulunci ta kaddamar da manya-manyan hare-hare akan manya-manyan bariki, wasu ɓoyayyun bariki na ƙasar American da ke ƙasar Jordan. Ba a nan labarin ya tsaya ba, jamhuriyar musulunci ta lalata na'urar sadarwa, wato mai kula da yanayin sararin samaniya na manya-manyan barike na sojojin Jordan, na manya-manyan sojojin ƙasar America, na manyan bariken sojojin American da ke Jordan, wanda da kuma wasu manya-manyan gurare wanda yake ɓoyayyen guri ne wanda aka jirge na'urar kariya da kuma na'urar shige da fice, wato na'urar sadarwa wacce take ba da haɗin gwiwa da ke manya-manyan barikin ƙasar Jordan, wanda a yanzu haka ta jamhuriyar musulunci ta lalata su. Jamhuriyar musulunci ba ta tsaya a nan ba, a cikin daren a yanzu haka ta kai manya-manyan hare-hare a wasu ɓoyayyen guri wanda aka jibge makamai da manya-manyan na'urori na kariya da kuma manya-manyan sojojin a barikin inda sojojin Amerika suka laɓe, da suke ba da umarni kuma suke kai manya-manyan hare-hare. A yanzu haka jamhuriyar musulunci ta dirar da su kuma ta gama da su, tana nan tana ci da bararrakar su. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ku biyo mu fa, aiki ya dawo sabo. Jamhuriyar musulunci ta fara mai da martani a ƙasar Jordan. Ba mu san kuma go an jima ko kuma yanzu ba ina za ta ƙara kaiwa. Ita dai ta ɗau alƙawari duk ƙasar da aka yi mata hari ba za ta jira ba, ba za ta ba da mintuna tsakani ba, dole sai ta fara mai da hari. Amma yanzu mun ga Jordan, duk da dai an kai mata manya-manyan hare-hare da gurare da dama, kuma ba ta fito ta ce nan ba nan ne da nan ne da nan ne, amma sai dai abin da hali ya gani da kuma inda muka ga ta fara kai manya-manyan hare-hare. A ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama.
Da zafi-zafinta, shugaban majalisar dokokin ƙasar Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya bayyana cewa yaƙi tsakanin Amurka da ƙasar Iran ba zai ƙare ta hanyar Iran ta miƙa wuya ba. A yayin da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta bayyana cewa ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Sayyid Abbas Araghchi ya bar birnin Tehran yayin da ya nufi ƙasar Oman domin tattaunawa akan mashigar ruwan Hormuz mai matuƙar tasiri gurin fita da ɗanyen man fetur zuwa kasuwannin Turai.
A labari da zafi-zafinsa, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran, Said Abbas Araghchi, ya bi babban birnin ƙasar na Tehran, inda ya nufi zuwa ƙasar Oman domin fara tattauna batu akan mashigar ruwa mai matuƙar muhimmanci ta Hormuz. A halin yanzu, ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran, Said Abbas Araghchi, ya isa birnin Muscat na ƙasar Oman domin fara tattauna batu akan mashigar nan ta Hormuz, akan yadda za a samu wucewar jirage lami lafiya sakamakon takun saƙa da kuma rikicin da ya dabaibaye wannan yanki. A cewar sanarwar, ziyarar na da alaƙa domin tattaunawa tsakanin ƙasar ta Oman da kuma ƙasar Iran akan yadda za a gabatar da wucewa ta wannan hanya lami lafiya, kamar yadda ƙasar ta Iran ta saba faɗa a baya cewa mashigar ruwan Hormuz haƙƙi ne na ƙasar Oman da kuma ƙasar Iran, su kaɗai suke da ta cewa akan wannan mashiga mai matuƙar muhimmanci. Iran ta ƙara da cewa waɗannan ƙasashe guda biyu su za su yanke makomar wannan mashiga ta hanyar tabbatar da zirga-zirgar jirage lami lafiya, kamar yadda ƙasar ta sha nanatawa tun a baya. Wannan ganawa dai tana zuwa lokacin da yankin ke ƙara faɗawa cikin halin tashin hankali, rigima tsakanin ƙasar Iran, Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. A gefe guda kuma, an jiyo shugaban majalisar dokokin ƙasar Iran, Muhammad Bakir Ghalibaf, yana bayyana cewa rikici tsakanin Iran da Amurka ba zai ƙare ta hanyar miƙa wuya ba. A cewar Ghalibaf, ƙasar Iran ba za ta miƙa wuya ba, sannan ƙasar tana shirye ta ci gaba da gwagwarmaya akan dukkanin abin da take ganin cewa ya saba da ka'ida da kuma karya dokokin ƙasarta. Kawo yanzu dai babu wata alama da ke nuna cewa za a samu sasanci tsakanin Amurka da ƙasar Iran yayin da rikici tsakanin ƙasashen ke ƙara ɗaukan sabbin salo. Babbar ayar tambayar dai a nan, shin Iran da Amurka za su sasanta ta hanyar komawa kan teburin sulhu, ko dai rikicin zai ƙara sauya fasali a nan gaba?
Dole ne na ɗau fansa akan kisan mahaifina da aka yi, in ji shugaban addini na ƙasar Iran, wato Ayatollah Mujtaba Khamenei. A wani saƙo na musamman da ya sake, Ayatollah Mujtaba Khamenei ya ce buƙatan ɗaukar fansa ba daga gare shi ba ne, buƙata ne na al'umman ƙasar Iran, wanda dole ne a cika musu alƙawarinsu da buƙatunsu. Shugaba Trump na Amurka na cikin tashin hankali, yana cikin tsaka mai wuya, yana cikin ruɗu da firgici mai girman gaske. Bayanan da ke fitowa daga kafafen jaridu na ƙasar Amurka sun ce an ma canza masu girka abinci, an canza wasu jami'an tsaro, shige da fice na fadan White House an canza tsarin. Sannan kuma an aje wasu jirage na shugaban ƙasa saboda gudun kada a kai masa hari ko a halaka shi. Wanda hukumomin leƙen asiri na Isra'ila sun tabbatar da cewa ana yunƙurin kai farmaki ga shugaba Trump ɗin na Amurka, wanda Isra'ilan ta gaya mai. To yanzu shugabannin Iran sun tabbatar da zargin da ake yi, sun ce sai sun ɗau fansa akan kashe Ayatollah Ali Khamenei, tun da buƙatar al'umman ƙasansu ne, dole sai sun yi haka. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Tabɗijan akwai gagarumin aiki. Wannan al'amarin ya ƙara canzawa, ya dawo sabo, saboda al'umman ƙasar Iran sun ɗaga alluna da buƙatu da dama. An ce aƙalla daga faɗin ƙasan, tun daga Mashhad, Qom, Tehran, sama da mutum miliyan 45 suka fito jana'izan Khamenei. Kusan sun fi rabin, ko kuma a ce rabin al'umman ƙasan kenan gaba ɗaya. Lallai abu ne mai girman gaske. Na gode.
Ku ci gaba da biyo mu, za ku sha labari a cikin daren nan. A yanzu yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta yi wani har-haren da bata taɓa yin irinsa ba, amma akan me? Akan manya-manyan jiragen da aka zo aka tara su a bakin ruwan Hormuz. An hango Jamhuriyar Musulunci bata tantance ba kuma bata bada sanarwa ba, tana taɓarar da manya-manyan jiragen kaya da na mai a bakin ruwan Hormuz a cikin daren nan, wanda ta fito ta tabbatar da cewa ta lura da cewa ba sa jin magana, kuma sannan suna bin umarnin ƙasar Amerika ne, ba wai suna bin umarnin ta bane. Duk da dai tana sa musu umarni suna tsayawa ala dole, ala tilas, ba dan suna so ba, amma duk lokacin da ƙasar America ta umarta su tafi ko kuma su je, haka suke yunkura su je, sai sun ga idan an barar da jirage ɗaya, jirage biyu, sannan su yi ƙoƙari su koma kuma su ja da baya su tsaya. Amma idan ƙasar America ta ce su ƙara tafiya, ƙara tafiya za su yi. To yanzu Jamhuriyar Musulunci ta buƙaci cewa ba ta son ta ga kowane jirgi ko ɗaya a bakin ruwan Hormuz.
Dole ne ya ba da gaba, ko kuma ce ya koma bakin ruwan Oman ko kuma Kuwait ko kuma Bahrain. Amma abin da ya shafi Hormuz, ba a so a ga jirgi ko ɗaya. A yanzu haka tana nan tana bambama jirage a cikin daren nan. Bambama jirage, ba wai ba ta bambance wannan na wannan ƙasar ne, wannan na wannan ƙasar ne. Tana yin aiki ne a cikin hankali kuma a cikin nutsuwa. Amma a gare ta, ita kuma a wajen su za a iya cewa ta haukace kawai, ta fara dukan da ta ga dama, saboda ta fahimci cewa abin akwai rainin hankali. Kuma sannan suna ganin cewa kamar da wasa take al'amarin, sannan kuma suna ganin cewa kamar ita ba komai bace, za a iya kurmushe ta, sannan a zo a wuce da su ga baki ɗaya. To yanzu ta nuna musu cewa ita take da ƙasar, kuma ita take da ruwan, kuma ita take da ikon ta yi abin da ta ga dama. Idan kuma ba haka ba, tana nan tana da gargazar su. Saboda haka ci gaba da addu'a, jama'a. Yaƙi ya riga ya canja. Dama mun gaya muku cewa za ta canja kala, kuma za ta fito a fitarta, kuma za ta fito a hakikaninta, za ta nuna musu asalin haukar kamar yadda suke ƙoƙarin nuna mata. A ci gaba da addu'a, Allah.
Cikin daren nan yanzu yanzu nan nake gaya muku, Amurka ta ƙara farma Iran. Sai dai kuma ba ku sani ba, Iran ɗin da muka sani a baya ba ita bace ba, ba ita bace ba. Dama an canja salon yaƙi da salon yadda ake responding ɗin abubuwa. Yanzu haka da nake gaya muku, an harba makamai sama da guda 500. Wayannan makaman da guda 1000 Trump ya ce ya ware yanzu nan za a amfani da su a Gabas ta Tsakiya akan Iran. Wayannan guda 500 ɗin da aka harba makami mai linzami, kasancewar injiniyoyi da engineers da irin makamai wanda suka mallaka, air defense da suka mallaka, dukkan wayannan makaman da aka harbo ko illa ɗaya bai yi ba. Yanzu Amurka ba za ta iya Iran ba wai surprise attack haka irin ta musu kwantan baunan nan kurin ta far musu. Ina air defense ɗin da suke da shi yanzu ba irin wanda kuka sani a baya ba ne ba. Duka ba ina gaya muku ba, duka wayannan makaman na a bidiyon da kuke gani babu wanda ya je inda aka harba shi. Kuma wannan makaman nasu da suke harbuwa su Amurka mai mugun tsada ne, wanda akalla kamar in ba ku misali na hankali yadda zai ɗauka, duk makami ɗaya na Amurka ka ɗauke shi yana ana siyan sa naira miliyan 1. Kai kuma makamin da za ka yi amfani da ka kare kanka da shi idan ya zo bai fi naira 5 ba. Haka value ɗin ratio ɗin bambancin su yake. Kaka waye yake ji a jikinsa? Waye yake ji yana kashe kuɗi na hauka? Amurka ce ta ji tana kashe kuɗi. Shi yasa wannan yaƙin za a ta tafiya, za a tafiya tafi sai iya bankrupting ɗin Amerika ma ta haƙura. Shine kurin yanzu su kansu ma kansu ya ɗau wuta, wai ta yaya aka yi Iran ma wai take ɓaɓɓake wa'annan makaman? Ta yaya take irin wannan abu? Saboda ai abin ne ma ya ɗau ba irin kamar yadda muka sani a baya ba ne ba, da za ku ga kurin su shiga su je su bubbuge abubuwa da za su fito wasu lami lafiya, wanda kusan shekara 2 baya don mun ji irin ba mu ji daɗi a ran ba kamar da aka kashe generals da wani wane ne, duk babu wannan air defense din. Amma yanzu saboda air defense yanzu da suke da shi, Amurka ma yanzu shi kansa ba ta iya tura jirgin sama ba ya shiga Iran, saboda ba zai fito ba. In ya tafi ya tafi kenan, ba zai da ba, sai dai su harba makami mai linzami su yaƙin su daga nesa. Kuma yanzu Amurka ta kulle, kuma yanzu Iran ta kulle Hormuz. Kuma fa abin haushi, wa'annan ƙasashen Kuwait da Bahrain su ne munafakai, duk su ne suke haɗa kai, ta nan ake harbo makamai mai linzami na Amurka. A yanzu haka ta nan ake harbowa. Kuma wallahi Iran sai ta yi maganin su, ci gaba su gani. Da kai dukkanmu na kwana 2 sama da wata 3 ban ka labarin Putin ba. Putin ya kwan biyu bai yi magana ba, sai da aka da wannan yaƙin ya fara magana akan abin da Amurka take aikata a cikin Gabas ta Tsakiya. Ya kira yana yi musu wani, musamman ma manya-manyan cikin ƙasar Amurka, yana musu magana, yana musu gargaɗi akan cewa ku su waye ne ku, wane ne ku? Duniyan nan ba a hannun ku take ba. Dan me yasa kowace ƙasa za ku rinka kaba mata ku ce wai sai ta yi abin da kuke so? Haka ya faɗa, ya ce mu ba tsoron ku muke ji ba, ba ma jin tsoron ku, ba ku isa ku sa mu yi abin da ba ma so mu ba. Don haka Iran tana da yancin ta yanke hukunci akan abin da take so ta yi ba tare da wata ƙasa can ba, tun daga wani can kololuwar nesa ta zo ta gindaya mata ta ce ga abin da ya kamata ta dinga yi a cikin hukumance na cikin ƙasar ta. Kuma alhalin ku ba ku ne kuke raye a cikin wannan ƙasar ba da za ku ce wannan ƙasar sai ta yi amfani da irin tsarin ku na rayuwa da wayansu abubuwa. In ba ka ƙasar nan ba za ta zauna lafiya ba. Kai kuma haka ne ba. Ƙasashe da dama a sassan duniya in dai ba su bi tsarin Amurka ba da wani sassan ƙasashen Turai, ƙasashen nan za ku gansu yanzu ba sa cikin kwanciyar hankali. Yanzu duk ƙasashen Gabas ta Tsakiya wanda ba sa bin tsarin Turawa, kamar su Afghanistan, kamar su Syria, kamar su Lebanon, kamar su ga sunan ƙasashe da dama a cikin Gabas ta Tsakiya, har Pakistan ma za ku sa su, amma Pakistan dai suna da wannan yancin kansu. Amma za ku ƙasashen nan ba su kai ci gaban da irin ƙasashen Larabawa suke da su ba. Su kuma inda aka samu matsala, ƙasashen Laraba karnukan su ne, suna musu abin da suke so ne. Shi yasa har yanzu kullum kanku yake kulla, me isa wai ƙasashen Laraba suke ba da ɓangaren su ana amfani da shi ana kaiwa Iran hari? Saboda ai sun san cewa in dai ba su ba wa Amurka haɗin kai ba, jin daɗin nan da suke da fantamawa da suke yi da.
Hawa jirgi da suke da 'yan mata da ake kawo musu daga sassan duniya su dinga karuwanci a cikin ƙasar, duk wannan ta ƙare baki ɗaya. Saboda Amurka maganin su za ta yi wallahi inda ba su ba ta haɗin kai ba, ba yadda suka iya ne. Shi kansa Prince bin Salman, Muhammad bin Salman ɗin da kuke gani, yau ya ce ya bujewa Amurka. Ba kaɗan daga cikin ikon Amurka ba ne wata ƙirƙiro labarin ƙarya ta ce ai Prince bin Salman ya yi kaza, ya yi kaza. Yanzu nan da nan za ku ga sun je sun mamaye shi, sun tukure shi ko sakaransu. Haka suke tsarin saka mulkin suke tafiya. An baka tabbata tsarin su ba, ko a sheke ka ko kuma a tunkusar da gwamnatin ka. Gashi na kun da suka yi wa Assad a Syria. Yanzu sai Assad baya Syria, tun ya bari ya koma Rasha da zama yanzu haka. Haka aka yi wa babansa. Gashi ne da kuka suke kafar da Gaddafi, suka sheke shi saboda bai bi tsarin su ba. Ga yadda suka yi wa Saddam Hussein. Kai dai kana taban tarihin abubuwa da suka kai, zan kawo muku ma tarihin Iran ma, me ya kawo Turawa ma suka zo nan suka zauna, har me ya kawo juyin juya hali aka kori Turawa, har su wannan ma suka. Zan zo in kawo muku dogon tarihi sosai, ina nan ina shirya muku yadda za ku fahimce shi sosai, zan kawo muku shi. To duk yana ɗaya cikin wannan kullace kullacen da Yahudawa da inda baka bi tsarin su na rayuwa ba, to wallahi ba ka taɓa samun ci gaba a rayuwa ba. Haka tsarin su yake haka, saboda duniya a hannun su take. Dai ka haƙuri, dai ka haƙuri. Abin da na gaya maka, baka da kowa in ba Ubangiji ba.
A yayin da rikici tsakanin Amurka da Iran ke ƙara tsananta a mashigin ruwan Hormuz, Iran na barazanar janye hannunta kan yarjejeniyar da aka kulla saboda takunkumai. Amurka kuma na kafewa akan lallai sai an bata tabbacin tsaron jiragen ruwa. A can gefe guda kuma, ƙasar Rasha da China sun haɗe kai don ganin bayan tsarin intanet ɗin Starlink mallakin Elon Musk ta hanyar harba makaman da za su fasa tauraron ɗan adam ɗin kamfanin. Masu sauraro, wannan su ne manyan labaran da suka ɗauki hankalin duniya a yau. Kuma domin kada tsadar data ta raba ka sanin abubuwan da ke faruwa a duniya, za ku iya sauke manhajar Subdata app wanda ta zo musamman domin share muku hawayenku. Za ku samu 1 gig, 2 gig har zuwa 10 gig akan farashi mai sauƙi. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, biyan kuɗin kallo TV subscription da kuma biyan kuɗin wutar lantarki wato electricity. Har ma za ku iya fitar da NIN slip da kuma duba BVN ɗinku. Sannan a ƙarshen kowanne wata kamfanin yana zakulo kwastomomin da suka fi yawan amfani da application ɗinsu domin raba musu kyaututtuka masu gwaɓi da tsoka. Za ku iya sauke application ɗin ta link ɗin da ke comment section. Bari mu fara da takaddamar ƙasar Amurka da Iran da kuma rikicin mashigin ruwan Hormuz. Masu sauraro, a jiya ranar Juma'a, Iran ta yi gargaɗin cewa tana iya janye hannunta kan yarjejeniyar fahimtar juna tsakaninta da Amurka, matuƙar Washington ta ci gaba da karya ƙa'idojin yarjejeniyar kamar yadda Tehran ta yi zargi. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa zuwa yanzu Iran ta ci gaba da girmama ginshiƙan yarjejeniyar, saɓanin sakataren baitulmalin Amurka wanda ya zargi Iran da saɓa wa sashi na 9 a cikin yarjejeniyar. Ya ce wannan sabon mataki ya biyo bayan jerin laifuka da kurakuran da Amurka ta riƙa tafkawa ne. Sannan ya kara da cewa duk wata tattaunawa a nan gaba za ta dogara ne kan dole ne kowanne ɓangare ya kiyaye dokokin yarjejeniyar sau da kafa. Ya yi wannan furci ne a matsayin martani ga wani sabon rukunin takunkumai da ma'aikatar baitulmalin Amurka ta kakaba wa Iran. Sashi na 9 na yarjejeniyar ya nuna cewa a cikin tsare-tsaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta ci gaba da tafiyar da shirinta na nukiliya a yadda yake a halin yanzu, yayin da ita kuma Amurka ba za ta kakaba wasu sabbin takunkumai ba ko kuma tura ƙarin dakarun soja a yankin. Sannan Iran ta yi watsi gaba ɗaya da zarge-zargen siyasa da Faransa, Burtaniya da Amurka suka yi a yau game da shirinta na nukiliya na lumana. Waɗannan zarge-zargen, a cewar Iran, wani gurgun yunkuri ne na karkatar da ma'anar ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 2231 tare da sauya gaskiyar al'amura da kuma amfani da kwamitin tsaro ta hanyar da bata dace ba domin cimma wasu ƙananan muradun siyasa. Wanda ma sauraro, babban dalilin da ya ja wannan rikici a yanzu ya zama sananne ga kowa, duniya ta san shi. Wato shine janyewar Amurka ba bisa ka'ida ba daga yarjejeniyar JCPOA a shekarar 2018. Baya ga haka kuma akwai ci gaba da gazawar ƙasashen Turai guda uku wato E3 wajen cika alkawuransu da kuma haramtattun hare-haren soji da Amurka da gwamnatin Isra'ila so kai Iran. Wanda wannan ya hada da hare-haren da aka kai kan tashoshin nukiliya da ke ƙarƙashin kulawar hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya wato IAEA a watan Yulin shekarar 2025 da kuma harin da suka kaddamar watanni 4 da suka gabata a ranar 28 ga watan Fabrairun 2026. Duk da cewa Iran ta daɗe tana nanata cewa Shirin nata na nukiliya bai taɓa karkata zuwa ga ƙera makaman nukiliya ba, kuma yana ƙarƙashin kyakkyawan tsarin bincike da sa ido na hukumar IAEA, wanda masu sauraro, maimakon mambobin kwamitin, musamman Faransa, su yi Allah wadai tare da ɗora alhakin kan Amurka da gwamnatin Isra'ila saboda haramtattun hare-haren da suka kai kan waɗannan tashoshin nukiliyar, sai suka gwammace su ɗaura laifin kan wanda aka zalunta. Sai dai a yanzu haka an sake mai da hankali kan babbar takaddamar mashigin ruwan Hormuz biyo bayan sabbin tashe-tashen hankula tsakanin Amurka da Iran. Washington tana matsawa Tehran lamba kan ta fito fili da sanar da cewa wannan muhimmin mashigin tekun a buɗe yake ga kowa kuma yana da tsaro domin zirga-zirgar jiragen kasuwanci. Amurka tana son Iran ta ba da cikakken tabbacin cewa babu wani jirgin ruwan da zai fuskanci hari yayin wucewa ta wannan tsukukun hanyar mai tsananin muhimmancin gaske. Inda a jiya, masu sauraro, 10 ga watan Yuli, manyan jami'an Amurka suka bayyana cewa gwagwarmayar neman madafun iko a cikin gidan Iran ita ce ta rikitar da ƙoƙarin kiyayewa da kuma tabbatar da tsaron yarjejeniyar Hormuz, biyo bayan rahotannin kisan Ayatollah Ali Khamenei a harin haɗin gwiwa da Amurka da Isra'ila suka kai a ranar 28 ga watan Fabrairu. Jami'an sun kuma kara da cewa waɗannan sabbin hare-haren na wannan makon sun auku ne sakamakon abin da suka kwatanta da wani yunkuri daga tsatsauran ɓangare na 'yan tawayen Iran don yi wa raunanniyar yarjejeniyar tsagaita wutar tsakanin Tehran da Washington zagon ƙasa. Wanda masu sauraro, wannan sabuwar takaddamar tsaron ta taso ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi ta zo ƙarshe. Ko da yake ya lashe takobin ci gaba da tattaunawa da nufin kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. A cewar jami'an, Trump ya baiwa masu tattaunawar Amurka wata 'yar ƙaramar dama don ganin sun cimma yarjejeniya da Tehran. Duk da haka suka nanata cewa suna nan da wadatattun matakan soji da diplomasiya matuƙar tattaunawar ta rushe. Sun ce Trump ya fito karara ya ci alwashin cewa duk wani hari da za a kai kan jiragen kasuwanci, to babu shakka zai gamu da gagarumin martani mai ƙarfin gaske, ba tare da la'akari da cewa harin ya fito daga 'yan tawaye ba ne ko kuma daga ikanta gwamnatin Iran ɗin. Sannan kamfanin dillancin labarai na Associated Press, wato AP, ya rawaito cewa yayin wata ganawa ta wayar tarho da manema labarai, jami'an sun yi nuni da cewa shugabannin Iran sun shaida wa takwarorinsu na Amurka a sirrance cewa harin da aka kai kan jiragen ruwan kasuwancin kuskure ne, kuma har zuwa yanzu Tehran tana da sha'awar ci gaba da tattaunawar. Sai dai masu sauraro, bar mu ɗan dakata a nan mu duba kuma haɗin gwiwar Rasha da China don rushe tsarin intanet ɗin Starlink na Elon Musk. Masu sauraro, wasu rahotanni a jiya sun bayyana cewa Rasha da China sun haɗa ƙarfi da ƙarfe domin rushe tsarin intanet na Starlink. Wannan ba wai labarin ƙanzon kurege ba ne ko kuma wani shirin fim na masu leƙen asirin Rasha. Masu sauraro, wannan shine gaskiyar abin da ke faruwa a yanzu haka. Wannan rahoto ya fito ne bayan wani bincike da kafafen yada labaran ƙasashen yamma suka gudanar. Jaridar The Insider, Der Spiegel da kuma Le Monde sun fitar da wani sabon rahoto inda suka bayyana cewa Moscow da Beijing sun kulla wata muhimmiyar makarkashiya, wato wani gagarumin tsari mai matakai uku da nufin ruguza intanet na kamfanin Starlink. Wanda kamar yadda kuka sani, Starlink wani tsarin intanet ne da ake amfani da shi da tauraron ɗan adam na sararin samaniya. Kamfanin SpaceX ne ke gudanar da wannan aikin, wato wannan shahararren kamfanin fasahar mallakin Elon Musk, wanda wannan ne ma babban dalilin da ya sa ya zama mutum na farko a duniya da ya fara mallakar zunzurutun kuɗin da suka kai da tiriliyan 1. Sai dai masu sauraro, bayan fitowar wannan rahoton, tuna hannayen jarin kamfanin SpaceX suka fara karyewa a daidai lokacin da kamfanin ke tsaka da sayar da hannayen jarinsa ga al'umma a shahararriyar kasuwar nan ta IPO. Kuma mai yiwuwa ma darajar waɗannan hannayen jarin su shiga cikin wani babban haɗari ba da daɗewa ba. Masu sauraro, waɗannan jaridu da suka gudanar da wannan binciken sun gabatar da wasu hujjoji dangane da wannan makarkashiyar, inda suka yi ikirarin gano wani tsohon fayil na tsarin PowerPoint, wato PPT, wanda aka gina tun a shekarar 2023. A cewar rahoton, wata tawaga ta masana da ƙasar China ce ta tsara wannan fayil ɗin, musamman da kamfanin kimiyya da fasahar sararin samaniya na ƙasar China, wato CASC, wanda wannan shine babban kamfani na gwamnati da ke lura da shirye-shiryen sararin samaniya a ƙasar China. Yana tsara tafiyar da jiragen sararin samaniya masu linzami. Sai dai a yanzu abin da aka fahimta shine yana tsara dabarun kwacewa ko lalata tsarin intanet na Starlink. Amma ku ɗan zo mu leka cikin fayil ɗin na PPT da kyau.
Musamman ma hotunan da ya kamata mu ga irin guntayen tarkacen tauraron ɗan adam na Starlink da aka riga aka lalata, wanda suke ta shawagi a matsayin wani guntayen ƙarfe a sararin samaniya. Masu sauraro, komai ya fara ne tun shekarar 2022, shekarar da Rasha ta kaddamar da yaƙin ta kan Ukraine. Kamar yadda za ku iya tunawa, Rasha ta ɗauka cewa wannan zai kasance wani ɗan gajeren yaƙi ne kawai, ta yadda a lokacin har ita kanta Moscow ɗin ta ƙi kiran lamarin da sunan yaƙi. A maimakon haka ta gwammace da kiransa da suna farmakin soja musamman. Wanda wannan ya nuna cewa ba su taɓa tunanin cewa abin zai ɗauki lokaci haka ba. Amma Ukraine ta jajirce tare da jurewa fiye da yadda aka yi tsammani. Yanzu haka tsawon da wannan yaƙin ya ci ya zarce tsawon lokacin da aka yi ana yaƙin duniya na ɗaya. Amma sai dai masu sauraro, akwai wasu dalilai da dama da suka haifar da hakan. Ɗaya daga cikin manyan dalilan shine irin gagarumin tallafin da ƙasashen yamma suke ba wa Ukraine, musamman ma tallafin samun damar shiga intanet ta hanyar amfani da Starlink. Wanda hakan ne ya zama Starlink ya ba wa Ukraine wata irin dama ta musamman ta zama tana amfani da intanet daga sama ta hanyar wani tauraron ɗan adam. Ya zama kawai abin da dakarun Ukraine ke buƙata rasibobin ɗaukar intanet, wato receivers na Starlink. Ba sa buƙatar wasu dogayen wayoyi ko turakun sadarwa, wato towers, ko wasu tagwayen gine-ginen kamfanonin intanet. Duka ba sa buƙatar ko ɗaya daga cikin waɗannan. Hakan ya zama duk da Rasha ta san abin da ke faruwa dalla-dalla, sai da babu yadda ta iya, ba ta da wata hanyar da za ta toshe wannan intanet ɗin. Kamfanin na SpaceX yana da sama da tauraron ɗan adam guda 10,000 waɗanda suke shawagi a wani gajeren sarari a sararin samaniyar duniya. Wannan ya maida abin san ba mai yiwuwa ba ne mutum ya iya toshe tauraron ɗan adam guda 10,000 a lokaci guda. Amma sai dai masu sauraro, domin riga malam masallaci da kuma kare kai daga matsalar gaba, domin ita ma ƙasar China za ta iya fadawa yaƙi da ƙasar Taiwan. Hakan yasa Beijing ta haɗa kai da Moscow don fito da wata hanya da za su daƙile ƙarfin Starlink baki ɗaya. Mataki na farko, matsin lamba ta fuskar doka da diplomasiyya. A halin yanzu Starlink ta kusa mallakar filin sararin samaniya na kusa da duniya. Wannan na nufin cewa duk wani kamfanin da a yanzu yake son ya tura tauraron ɗan adam ɗinsa, to fa zai fuskanci barazana sosai da na kamfanin SpaceX. Hakan yasa Rasha da China suka yi shirin amfani da wannan a matsayin wata dama da suke son kafa wata babbar haɗakar ƙasashen duniya da za ta yi fafutukar ganin an dakatar da yaɗuwar Starlink. Mataki na biyu kuma shine kawo cikas ko kuma toshewa. Moscow da Beijing sun kulla aniyar su filin sararin samaniya ne zahirance, suna son su riƙa sayan yankunan da tauraron ɗan adam ɗin ke zagayawa, ta yadda za su hana tsarin Starlink faɗaɗa harkokinsa a wurare da dama. Mataki na uku kuma, ƙaddamar da hari kai tsaye. An san da cewa ƙasashe biyun suna da gagarumin ƙarfi ta fuskar yaƙin intanet, wato cyber warfare. Sannan kuma da alama sun shirya yin amfani da wannan damar wajen auna rasibobin intanet ɗin terminals na Starlink ɗin. Amma wannan shine mafi ƙanƙanta a cikin tsarin nasu. Ainihin gundarin tsarin shine tarwatsa tauraron ɗan adam ɗin baki ɗaya. Sai da masu sauraro, kada ku yi tsammanin za su harba dubban makamai masu linzami ne zuwa sararin samaniya. Mai yiwuwa za su harba roka ne guda ɗaya kawai ɗauke da ƙwararrun na'urorin da za su iya yin wannan aikin. Don haka a taƙaice masu sauraro, ko dai rahoton ƙasashen yamma ya zamo ƙarya ko kuma gaskiya, ko kuma Rasha da China sun watsar da wannan ƙudiri nasu baki ɗaya, ko kuma kila har yanzu jiran wani kyakkyawan yanayi da ya dace ne domin fara ƙaddamar da wannan aikin. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Ku ci gaba da biyo mu, za ku sha labari a cikin daren nan. A yanzu yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta yi wani har-haren da bata taɓa yin irinsa ba, amma akan me? Akan manya-manyan jiragen da aka zo aka tara su a bakin ruwan Hormuz. An hango Jamhuriyar Musulunci bata tantance ba kuma bata bata sanarwa ba, tana taɓarar da manya-manyan jiragen kaya da na mai a bakin ruwan Hormuz a cikin daren nan, wanda ta fito ta tabbatar da cewa ta lura da cewa ba sa jin magana, kuma sannan suna bin umarnin ƙasar Amerika ne, ba wai suna bin umarnin ta bane. Duk da dai tana sa musu umarni suna tsayawa ala dole, ala tilas, ba dan suna so ba, amma duk lokacin da ƙasar Amerika ta umarta su tafi ko kuma su je, haka suke yunkura su je, sai sun ga idan an barar da jirage ɗaya, jirage biyu, sannan su yi ƙoƙari su koma kuma su ja da baya su tsaya. Amma idan ƙasar Amerika ta ce su ƙara tafiya, ƙara tafiya za su yi. To yanzu Jamhuriyar Musulunci ta buƙaci cewa ba ta son ta ga kowane jirgi ko ɗaya a bakin ruwan Hormuz, dole ne ya ba da gaba ko kuma ce ya koma bakin ruwan Oman ko kuma Kuwait ko kuma Bahrain, amma abin da ya shafi Hormuz ba a so a ga jirgi ko ɗaya. A yanzu haka tana nan tana bambama jirage a cikin daren nan.
Bambama jirage ba wai ba ta bambance wannan na wannan ƙasar ne, wannan na wannan ƙasar ne. Tana yin aiki ne a cikin hankali kuma a cikin nutsuwa. Amma a gare ta, ita kuma a wajen su za a iya cewa ta haukace kawai, ta fara dukan da ta ga dama, saboda ta fahimci cewa abin akwai rainin hankali. Kuma sannan suna ganin cewa kamar da wasa take al'amarin, sannan kuma suna ganin cewa kamar ita ba komai bace, za a iya kurmushe ta sannan a zo a wuce da su ga baki ɗaya. To yanzu ta nuna musu cewa ita take da ƙasar, kuma ita take da ruwan, kuma ita take da ikon ta yi abin da ta ga dama. Idan kuma ba haka ba, tana nan tana da gargazar su. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Yaƙi ya riga ya canja. Dama mun gaya muku cewa za ta canja kala, kuma za ta fito a fitarta, kuma za ta fito a hakikaninta, za ta nuna musu asalin haukar kamar yadda suke ƙoƙarin nuna mata. A ci gaba da addu'a, Allah. Wato jama'a, kaya sun fara sauka a haɗaɗɗiyar daular Larabawa a yanzu yanzu nan, wato Dubai kenan. A yanzu magana da nake muku, bayan kai manya-manyan hare-hare da Jamhuriyar Musulunci ta yi wato a Jordan, sannan kuma ta fara farmakan jiragen yaƙin ƙasar Amerika da na kaya da duk wani abin da ya shafi ƙasar Amerika da ke bakin ruwan Hormuz, to bata tsaya nan ba. A yanzu nan magana nake muku, jirage marasa matuƙa ne da missile missile da yake sauka a haɗaɗɗiyar daular Larabawa a ciki a yanzu nan da sanyin safiyan nan, wanda dama mun gaya muku cewa Jamhuriyar Musulunci fa ba irin ta shekaran jiya bace, kuma ba ta jiya bace, ta yau din daban ce. In dai aka dake ta daidai ko tsinke aka tsakar mata, to ita fa sai ta mai da martani a cikin lokaci ɗaya. To fa yanzu ta fito a hakikanin ta, kuma tana nan tana bamba masu su ma dai suna nan suna ta iya bakin kokarinta, bakin ƙoƙarin su wajen kai mata farmake farmake ta ko ta ina. Ita kuma tana nan tana ta rarraba kayayyaki ko ina. Kuma a wannan hararen da ake gaya mana, ba wai iya bare ɗin ƙasar America ko kuma wajen iya bare ɗinta ko kuma inda ake kai mata hari ba, har da kadarorin ƙasar America ɗin za ta haɗa gabaki ɗaya wayanda suke Middle East gabaki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, da nuna mana munafakan musulmai abu ta kansu. Sun fara, ita kuma daman za ta fara. Saboda haka sai inda kuma ƙarfi ya ƙare. Ubangiji Allah ya ɗaura gaskiya akan ƙarya. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwa cewa ta kai manya-manyan hare-hare a wani babban barikin sojoji, wato babban barikin sojoji na ƙasar Amerika da ke ƙasar Qatar a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Kuma ta ce ta samu babban nasara a wannan barikin, ta lalata jiragen yaki da kuma manya-manyan jirage masu dakon sojoji wanda ta lalata su, da kuma tarwatsan dabarar din wanda da tarwatsan dabarar din da kuma lalata na'urori masu kula da jirage da kuma gurin da ake gyaran jirage da kuma injiniyoyinsu, wanda ta ce ta lalata bara din gabaki ɗaya a yanzu yanzu nan a cikin daren nan, a cewar sojojin Jamhuriyar Musulunci a cikin daren nan, inda ta ce kuma za ta ci gaba da kai hare-hare da zakulo ɓoyayyun gurin da ƙasar Amerika take amfani da shi wajen kai mata hari, da kuma gurin da take jirge makamanta, da kuma inda take tara sojojinta. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah.
Tabbijan, yanzu yanzu nan fa Iran ta kai hari fa a sansanin sojojin Amurka da ma sansanin sojojin Mossad, inda jami'an Mossad suke zaune. Irin barnar da ta yi musu, wallahi kun tausaya musu baki ɗaya. Gurin ma babu gurin fita, babu gurin shiga, gurin ci yake da hayaki baki ɗaya. Mutanen da ta yi musu barnar da kai har yanzu ma ni ban taɓa ganin barna irin wannan ba. Ku leƙa story ina ko ku duba comment section, za ku ga na yi muku pinning ɗin bidiyon a ciki. Nan ne za ku ga yadda irin barnar da aka yi musu. Ba zan sa muku bidiyon ba akan screen ɗina guda account ɗina ba na so shiga matsala. Yanzu account ɗina ya fara da hayyacin shi. Irin barnar da aka yi musu barna ce. Kun ga an tabbatar mana da cewa manya-manyan jami'an Mossad sun mutu, manya-manyan jami'an Amurka sun mutu. Wannan an tantance su ne sosai, duk sun sheke ga baki ɗayansu. Irin lugudan wutan da ta yau Iran fa ko ba a magana. Ba sun je sun taɓa mata refinery ɗinta ba, sun sa shi sai ci da wuta yake. Ita kuma tana ta mai musu, ta kai musu inda ake tattara bayanai, waɗanda bayanan su ake kawowa a gaya musu inda Iran take ajiye abubuwa. Ita kuma sai ta yi maganin gurin inda ake ajiye, inda wannan matattarar bayanan nan take gabaki ɗaya. Kai, akwai mutanen nan,